Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin rayuwar Banoja. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda labarin namu na yau zai kasance. Alima da Doctor tare suka riƙe Hujaira, amma ina ta tafi. Alima ta ɗora hannu a ka, bata yi ihu ba kuma bata kira sunan Allah ba. Haka dai suka kasance. A can asibiti kuwa inda Mahasin ke jinya, sun ce wa Junaid a je a yi Islamic medicine domin su kuwa abin ya fi ƙarfinsu. Jiki babu sukuni ya kira Alhaji Kasim abokinsa, suka tafi da Mahasin gida. Lokaci ya ci gaba da tafiyarsa babu sassauci. Misalin ƙarfe 4 na dare Shaima ta farka, ta ji fuskar ta takure, ta kai hannu ta shafa fuskar ta, amma wani irin ciwo ta ji ranta cikin alhini da tuna abin da ya faru. Zuciyarta ta fashe da kuka mai zafi sosai, wanda a daidai wannan lokacin Shema ba za ta iya kwatanta wa kowa irin baƙin cikin da take ji ba. A hankali ta kai hannu ta shafa cikinta da ɗanta ke ciki, kuma ɗan yayanta mai kakanni biyu kacal a duniya. A gefen Sobaidullahi kuwa yau bai yi bacci ba, tsayuwa yayi yana magiya, yana ƙasƙantar da kai, yana rarrashin Allah ya karkato masa da mahaifiyarsa. Shi ma sarki yana tsaye akan kafafunsa domin zaɓi mafi alkhairi ga yaransa. Ita ma mai martaba tana nan ta duƙufa akan Allah ya dube ta, ya shirya mata Ubaidullahi. Suna haka har aka yi sallar asuba. Bayan an ƙare, Yarima ya fito daga cikin masallaci ya yi ɓangaren sa. Jalabiya faraci a jikinsa, ya ɗauko wata jaka ta matafiya ya rataya a bayansa, ya tsaya kawai a gaban madubi, ya ƙarewa kansa kallo, ya haɗe ya yawu ya ce, "Allah, ga bawanka nan. Zai je neman abin da ka jera a babin ƙaddararsa." Ya haɗa hannu biyu, ya kai daidai bakinsa ya ce, "Allah ka taimake ni, ka yi min jagora bisa ga wannan tafiyar. Ya Ubangiji na, kar ka hukunta ni akan fushin mahaifiyata. Ya Ubangiji na, ka sanya sanyi da salama ga zuciyar mamata. Ka ba wa mahaifina haƙuri mai kyawu bayan na tafi." Shiru ya ɗanyi, sannan ya juyo kaɗan. Bayan wasu mintuna ya fito daga ɗakinsa ya shiga ɗakin mahaifinsa. Har a lokacin sarki yana kan darduma yana istighfari. Daga gefe ya zauna bayan sarki, ya kare lazuminsa cikin ƙarfin hali ya ce, "Ubaidullahi, ka fito?" Gabansa ne ya faɗi, ya matso dab da mahaifinsa, ya rungume shi ya ce, "Daddy, ka yafe min dukkan abin da na yi maka." Ya hau sarki ya haɗiye masu ciwo a makoshi sannan ya ce, "Na yafe maka Ubaidullahi, ina maka fatan alkhairi. Amma duk inda ka tsinci kanka ka ji tsoron Allah. Ka tuna duniya baƙon wuri ne, kaji?" "To Daddy, na gode." Har ya miƙe zai fita, sarki ya riƙe masa hannu, ya kafe shi da ido yana masa kallon ƙwarilla. Dan sunkuyawa Ubaidu yayi ya ce, "Daddy, kar ka karaya, babu abin da zai same ni da ikon Allah. Shikenan, je ka Ubaidullahi." Har ya fita idan sarki na kallon bayansa, sannan suka zubar da ƙwalla mai ɗumi. Haka ya isa ɗakin mai martaba, ita ma har a lokacin tana kan darduma. Zaunawa ya gefenta, gaban sana wani irin faɗuwa saboda tsoron furucin da zai fito daga bakin mahaifiyar tasa. Kansa ya sunkuyar ƙasa yana sauraron me zai biyo baya. Sai da ta idar ya ji abin da bai yi tsammani ba, domin cikin rauni ta ce, "Ubaid." Ɗagowa ya yi, ƙwallar da yake riritawa ta sarnano masa, ya ce, "Na'am mamana." Ido ta kafe shi da su da wani irin kallo mai sirri wanda baya gudana tsakanin kowane ne sai uwa da ɗa. A hankali ta kai hannu ta share masa ƙwallar da ta gangaro masa ta ce, "I love you Ubaidullahi, I love you so much. Kai haƙuri da abin da na yi maka. Na yi hakan ne saboda irin ƙaunar da nake maka. Ubaidullahi, ji nake yi idan kai nesa da ni ba za ka dawo gare ni ba." Zamewa ya daga jikinta ya watsa mata idanuwansa, bakinsa sake ya kai hannunsa a hankali yana share mata ƙwalla, sannan ya riƙe mata hannu ya yi mata kiss mai zafi. Da ƙyar ya ce, "Mama, ni ma ba a san raina nake bijirewa umarninki ba, ina matuƙar son ki mamana. Ki min addu'a kuma ki yafe min budulcin da na yi miki da kuma zarginki da nake yi a matsayin uwa mai son kanta." Yaƙe ta yi mai bala'in ciwo ta ce, "Na yafe maka laifin da ka sani da wanda baka sani ba Ubaid. Tun daga ɗaukar cikinka har kawo yau ina maka fatan nasara." Godiya ya sosai cikin rashin kuka ya jawo hannunta alamar ta yi masa rakiya. Girgiza kai ta yi da ƙyar ta ce, "Ba zan iya rakiyar ka ba ɗana, ina maka fatan nasara dai." Tausayinta ya ji, hakan ya sa ya ɗan rankwafo ya ƙara mata kiss a goshi ya ce, "Mama na, kar ki damu, ɗanki zai dawo gare ki da izinin Allah." Bai jira me zai fito daga bakinta ba ya fita, zuciyarsa na ta jimamin rabuwa da iyaye. Yana fitowa ya samu sarki a tsaye ya ɗaga kai sama. Cik ya tsaya ya ji dama ya haƙura da al'amarin Jina. Wata zuciyar ta ce, "Baka kai sadauki ba." Daga ƙafafuwansa yayi ya taɓa bayan mahaifinsa. A raunana ya ce, "Daddy, Juyawa ya yi ya rungume ɗansa, ya yi wasu addu'o'i ya tofa masa a goshi, sannan a zahiri ya ce, "Allah ya yi maka albarka, ya sa ka yi nasara." Bakinsa na rawa ya ce, "Amin daɗi na, Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi." Daɗi ya yi ciki, shi kuma ya fita da tausayin iyayensa a ransa. A ƙofar waje kuma Gimbiya Hurul Aini ce, tana ganin sa ta saki ƙayataccen murmushi ta ce, "Yarima, fatan alkhairi da samun nasara shine fata na a gare ka." Rungume ta yi cike da tsantsar tausayi ya ce, "Na gode ƙanwata." Sun daɗe a haka sannan ya sake ta, ya kama hanyar sirri domin baya son fadawa su sani. Cike da alhini Ubaid ya bar masarauta zuwa wata daban. Cikin gida kuwa sarki sosai yake kuka, ita ma Hurul Aini duk jikinsu tabbatar musu yake yi sun rabu da Ubaidu har abadan duniya. A ɓangaren Jadwal kuwa yana fitarsa tare da baban Aliya yana taya shi aikin gona, kuma cikin tausayin Allah da amincewarsa ya kauda idan mutane a kansa. Bayan wata 2 abubuwa da dama sun faru. Shama ita ma tana gida tana jinya da alhinin makanta, wanda ba ta da aiki sai kuka dare da rana. Ta rame ta yi baƙi ƙirin saboda tsabar kuka da baƙin cikin rayuwa. Haka Hujera ita abin har ya fara zame mata sambatu, rayuwa ta zame mata kuyangar kunci, domin dai tun lokacin da ta samu labarin cikin Shaima komai ya lalace mata. Yawan waye gari kakaf kuɗin ta sun ƙare, wani babban yaron ta ya ci amanar ta ya tsere mata da kuɗi gaba ɗaya. Yanzu Hujera dai ba ta da komai sai Jadma Academy School, ji take yi kamar ta kurma ihu ta arce da gudu saboda ukubar rayuwa. Yau ta kasance Lahadi, Hujera na kwance, shugabar makarantar ta zo ta bata wata zungureriyar takarda. Cikin yanayin tsoro ta karɓa amma ta kasa karantawa, sai kallon malamar take yi. Bayan gajeren shiru ta ce, "Takardar menene malama?" Sai da ta yi ƙasa da kai ta ce, "An rufe makarantar." Hannun Hujera ta ɗora aka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba." Junaid da ke ɗaki yana bacci firgigit ya miƙe saboda wani gigitaccen zafi da ya ji a kansa. Ya dafe kansa da ƙyar ya buɗe ido ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne?" Sulalewa ya yi ya jingina jikinsa a bango ya cije leɓensa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ɗakin juya masa yake yi gaba ɗaya, komai ya ɗauke a ƙwaƙwalwarsa. Kamar mintuna 2 ya buɗe ido, yana buɗewa ya ji tamkar ba shi ba ne, nan ya ƙara kallon ɗakin da yake ciki tas, a fili ya ce, "Wannan ai tsohon gidana ne, to me na zo yi ne har na yi dogon bacci haka? Ina matata Banuja, ina Asir, Ashna da kuma Jadwal, ina yayata Zahida, ko dai haukacewa na yi?" "Wallahi haukacewa kai Junaid," in ji ɗaya zuciyar tasa. "To amma me yasa Banuja bata kasance tare da ni ba?" Jin babu amsoshin tambayoyinsa ƙirjinsa ya jawo kafafuwansa da ƙyar ya fito, kansa tamkar ya tsage yake ji saboda yawan tambayoyin da ke masa yawo a zuciyarsa. Kujera ya samu a zaune dirshan tana wani kuka mai tada tsigar jiki. Bakon kallo ya rufe ta da shi mai nuni da tsantsar ƙiyayya ƙarara. Ƙirjinsa na dukan uku uku domin shi tun sati 2 da suka wuce baya son ya ji an ambaci sunan Hujera balle ya ganta a ɓangaren sa. Hallau tun a lokacin yake da na sanin sakawa 'yar cikinsa Hujera saboda halin butulcin da Hujera ta nuna wa matarsa uwar 'ya'yansa, wai har shi za ta duba ta ce tana so ta aura. A fili kuwa da ƙarfin gaske ya ce, "Lallai ba laifin kowa ba ne, na Zahida ne, ita ce ta baki wannan damar, da wallahi kin yi kaɗan ki dubi mijin mace ɗaya ki ce kina son sa da aure." A firgice Hujera ta miƙe ita da makauniyar ita Shaima. Haka Mahasin yana kwance tamkar gawa amma ya firgita da jin kalaman Peter, wasu zafafan hawaye ne suka kwaranyo masa. Cikin ruɗani ya ce, "Peter, me kuma ya faru?" Haka Shaima tambar da ta yi wa abban nasu kenan, yayin da Hujera ta ɗora hannu a ta ce, "Na shiga uku na lalace." Daga sama kuma ta dinga jin dariyar aljani Bahum yana cewa, "Za ki dai shiga uku, ke da aka ce karki kira sunan Allah kuma kika kira har da wani cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Uban ihu ta zinduma da wata babbar ashar sai da kowa ya jawo uziya. Nan da nan ta yi birgima ta ce, "Tsarki da aminci su tabbata ga arnan jeji, tuba nake yi da na kira sunan wani abin bauta bayan kai." Yaranta kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka fara bankaɗawa, yayin da Junaid ya kafe ta da ido na tsoron kar da ya asiri Hujera ta yi masa ya aure ta, ya baro iyalansa ya dawo bayanta, domin wannan kaɗan ne daga kaidin mata. Hujera kuwa jin ‘ya'yanta na kiran sunan Allah ya sa ta zinduma musu wata uwar ashar tana faɗin, "Ba za ku kira arnan jeji ba domin ya kawo mana ɗauki, shegu kawai asararru. To idan ba ku sani ba ku sani, ni ce na yi kulle-kulle da baƙin asiri na na aure mijin ƙawata Banuja." Daga nan ta ɗora alƙalamin tona wa kanta asiri tun daga farko har zuwa ƙarshe. Junaid kuka yake yi sosai tamkar na fitar rai, ya ɗora hannu a kai ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ka yi gaggawar ɗebar min haƙƙina akan wannan baiwa taka. Ba ni da kalar nau'in azabar da zan hukunta ta da shi domin bala'in da ta aikata kai ne kaɗai alƙalin da zai hukunta ta." Sai kawai ya fice da sauri dan ya fi son shaɗan da Hujera.
Mahasin sau ɗaya da ya ja Allah ya isa ga mahaifiyarsa bai ƙara motsawa ba, ya tada kansa sama, zuciyarsa na wani raɗaɗin zafi. Ita ko Shaima kuka take yi tana birgima tana zagin Hujera don ta yi imani sanadinta ne Allah ya kawo musu wannan bala'in. Bayan ta yi kuka ta gaji, ta zo ta lalabi wuyan Hujera da ke wani shigaggen kuka, ta shaƙe ta tace, "Na tsane ki, kafira, jaka kawai da ƙiƙiya." Da ƙarfi ta ce, "Gaya min wane ne ubanmu, kuma wallahi idan ta zina kika same mu da hannuna zan kwakule miki farji, shagiya la'ananniya kawai." Hujera bata iya magana ba, sai ido kawai take turawa. Gashi Shaima ba ta gani balle ta fahimta. Cike da takaici ta tura yatsunta a farjin Hujera, ta ciro gashin da ya tsiro wanda bai samu arzikin gyara ba tun wata 2 da suka wuce. Wata muguwar ashar ce ta fito daga bakin Hujera, jini da fitsari suka barke mata lokaci ɗaya. Azaba ya sanya ta gallawa Shaima wani irin cizo. Da sauri ta saki Hujera ta yi baya cikin wani wahaltaccen yanayi ta ce, "Tuba nake, arnan jeji." Shaima kuwa kuka ta sake saki mai cewa a nan wurin. A ɓangaren Junaidu, ko da ya isa unguwar mahaifinsu ko gani baya yi, tafe yake yana kuka babu ji babu gani. A zaure ya samu Alhaji Alai ya kifa kansa akan cinyoyinsa sai kuka yake yi. Duk da yanayin tsufa da takaicin Junaidu da ya bar su tun da ya yi aure, hakan bai hana hankalin Alhaji Alai tashi ba. Junaidu ya daɗe yana kuka sannan ya ce, "Hujera ta ci amana ta, ta cuci rayuwata, ta tarwatsa min jin daɗi na. Sanadinta na rasa ɗana wanda na fi so a duniya wato Asir, na rasa yayata Zahida. Uwa uba ta raba ni da Banuja, da hannuna ta sa na bawa yarana azaba. Allah ka taimake ni ka dawo min da Jadwal da Ashna." Hawaye Alhaji Alai ya share domin ka cokan an shafe masa Banuja da yaranta a zuciya. Ya manta da dangantakarsa sai yau da Junaidu ya zo masa da labarinsu. Cikin kaduwa ya ce, "Ina ita Banujan?" Kuka ya ja mai rikitarwa ya labarta wa Alhaji Alai komai kamar yadda Hujera ta zayyana masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kawai Alhaji Alai ke furtawa. Da ƙyar ya ce, "Allah sarki rayuwar Banuja, mu da muka ji labari mu muka yi kuka haka, ina ga ita, wayyo duniya budurwar wawa. Hujera Allah ya isa, kin watse mana zumuncin mu, kin sanya mana kokonto a zukata, amma hawayenmu ba za su zuba a banza ba, za ki yi nadama a lokacin da ba ta da amfani. Mun bar ragamar shari'ar ga alƙalin gaskiya." Haka dai suke ta kuka. Kafin wasu awanni duka dangi kowa ya halarta, an yi shiru ana jiran abin da ya sa Alhaji Alai ya kira wannan taro na gaggawa. Hawaye yana bin kumatunsa ya ce, "Ku saurare ni da idon basira. Bisa wannan labari mai tada zuciya da ya faru da rayuwar Banuja." Gaban kowa ne ya faɗi, dattijan ya kora musu bayani. Kafin a ankare baka jin sautin komai sai na kuka. Wasu na nadamar abin da suka yi wa 'yar uwarsu saboda kaɗai Allah ya ɗauke ta dangi. Bayan an ɗan tsagaita da kukan, Alhaji Alai ya ɗauko Alƙur'ani ya ba wa kowa ya ce a yi ƙoƙarin sauke shi a cikin satin nan domin mafi alkhairi ga Junaid kasancewar ya yi imani bai fara kuka ba. Kafin magari labari ya karaɗe duniya. Misalin ƙarfe 3 Junaid na kwance ya yi rubda ciki a zauren su a bayan Alhaji Alai, idanuwansa sun yi jajir suna wani masifaffen nauyi da zafi. Baya ganin komai sai yawan shekarun da ya shuɗe a matsayin mijinta ce. Ya wulaƙanta jininsa da matarsa Banuja, haƙoransa na ta haɗewa da juna, jikinsa na wani irin kyarma. Alhaji cikin kuka ya ji kukan Junaidu na tashi ƙasa-ƙasa, ya tashi zaune ya dafa bayansa, ya ji har wani zafi na fita daga jikin Junaid ɗin. Cikin rauni ya ce, "Junaidu, me ke maka ciwo ne?" Bakinsa na rawar sanyi ya ce, "Ban sani ba wallahi, ka gafarta min Alhaji, mutuwa zan yi. Ba zan rayu ba," ya faɗa cikin muryar da babu mai jin sa sai Alhaji da ke kusa da shi. Cikin ruɗani ya ce, "Ya salam." Junaid ya riƙe hannun Alhaji sannan ya cije leɓe ya ce, "Na fi son zaman kabari da rayuwata. Yaya zuciya samu nutsuwa ba tare da Banuja ba, Jaduwal da kuma Ashna tare da yaya Zahida?" Hawaye ne suka sirnano masa. Alhaji ya ce, "Ka yi haƙuri Junaidu, ƙaddarar ka ce ta zo a haka." Bai ce uffan ba sai wani numfashi yake yi. Ganin haka Alhaji ya gigice ya fita. Ya ƙwanƙwasa wa ɗansa baban gida, ya fito da sauri. Alhaji ya ce, "Ɗan uwanka Junaid." Bai bari Alhaji ya da faɗa ba, ya yi ciki da sauri. Yana shiga numfashin Junaid yana tsayawa. Da sauri ya tallafo shi yana jijjigawa yana faɗin, "Abban Ashna, abban Ashna, dan Allah ka tashi, ka tashi dan Allah." Jin baya motsi ya tallafo shi tamkar ƙaramin yaro, ya saka napep ɗinsa. Alhaji ya dafe shi suka tafi asibiti domin sun kasa yarda Junaid ya bar duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na tamo a cikin zukatansu. Observation room aka shiga da Junaid tamkar gawa. Likitocin dai sun dai karɓa ne kawai, amma sun riga da sun san ya rasu. Da suka shiga aka kwantar da shi a kan gado. Wani Dr. Adam Ishaq masani gawa ya ɗaura kansa daidai saitin zuciyarsa, ya ce da wani nas da ke tsaye a gefensa ya ba shi ruwa masu sanyi.
Firij ya buɗe cikin nutsuwa da gudun ɓata wa Doctor rai, ya ɗauko pure water ɗaya ya miƙa masa. Karɓa ya yi, ya jike wani ƙaramin towel da ruwa, sannan ya zuba masa ƙirji. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke tare da sir hawaye masu zafin gaske da idanuwansa guda biyu. Kallonsa doctor ya yi sosai, a ransa yana ayyana magidanci kamar Junaid na zubar da ƙwalla, ai ka san ba alkhairi ba ne. Idansa na lamshe ya dafe saitin zuciyarsa da ke wani irin zafi, tausayin kansa na fusgarsa domin su Banuja da suka riski Allah sun fi shi kwanciyar hankali. A fili ya ce, ina ma ba a halicce ni ba, ina ma a lokacinmu ba mu riski midiya ba. Wayyo Allah Banuja ta, Allah ya kai haske kabarinki, idan kina raye kuma Allah ya sada ni da ke, ke ce farin ciki na, kuma kin tafi, ko yaushe zan ƙara ganin ki? Yadda yake maganganun ya sa Dr. Adam kuka. Ya fito yana shafar ƙwalla, a firgice baban gida ya kankame shi ya ce, na san rayuwar kowane bawa takaitacciya ce, amma ka rufa min asiri ni dan uwana yana numfashi a doron ƙasa. Numfashi ya sauke ya ce, yana numfashi, shiga ka ganshi. Alhaji da ke tsaye a gefe bai gaskata ba, cikin wata murya ya ce, Allah kai ka bani Junaid, kuma kai ka raba ni da shi tsawon lokaci, sannan ka dawo min da shi. Hallau ka sake karɓe shi. Ya Allah ka bani haƙuri da juriya mai kyawu. Baki baban gida ya saki yana kuka tare da kallon doctor cikin tsoro. Dan saitawa ya ce, wallahi yana raye. Tare da Alhaji da baban gida suka shiga. Junaid na mai da numfashin wahala. Bakinsa a rufe gam, hawaye na bin kunnuwansa. Shiru suka yi suna kallon yadda yake sauƙi ajiyar zuciya. Kafin rana ta fito, kakab dangin Alhaji Alai sun hallara asibiti. Dukkaninsu suna zazzaune a waiting area. Haka har bayan kwana 2 babu wani canji ga Junaid, sai ma abin da ya ci gaba. Domin dai a yanzu likitoci ma sun hana koma shiga ganinsa. Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. Yau ta kasance Juma'a da sanyin safiya, Asiya ce goye da ɗanta Jadwal. Ta kama hanyar gidan rediyo. Bayan ta shiga ta gaisa da ma'aikatan gidan rediyon, ta ce tana son ta yi tsokaci ne akan shirin da suke gabatarwa mai suna Kukan Talaka. Hannu biyu aka karɓe ta, cikin muryar kuka ta ce, suna na Asiya Yusuf na Alai. Kuka na anan shine muna cikin tsaka mai wuya da ruɗanin rayuwa wanda ƙawar 'yar uwarmu Banuja ta jefa mu, wanda suka haɗu da ita a social media. Ta labarta labarin kakaf kamar dai yadda na labarta muku shi a baya. Daga ƙarshe ta yi kira ga matan duniya da su yi karatun ta nutsu domin gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Jadwal da ke sauraron rediyo cikin gona shi da baban Aliya sun yi kuka sosai domin kakaf labarin da gwaggonsa Asiya ta bayar shine da Hujera ta bashi. Ba su yi sanya a gwiwa ba suka miƙe domin Asiya har asibiti inda Junaid ke kwance sai da ta faɗa a gidan rediyon. Bayan sun fito gari mota suka shiga wadda za ta kai su ƙaramar hukumar Jega. Kamar mintuna 15 suka isa, kana da ƙafafunsu suka taka zuwa cikin asibiti har ya kai gurin da ahalinsa suke. Babu wanda ya shaida Jadwal domin saboda wahalar duniya har yayi 'yan haƙoran gaba. Yara mai sosai ta yadda ba za ka fahimci ɗan birni ba ne, ga kuma ya gaggar sutura irin ta mutanen karkara. Takalmin ƙafarsa kansa abin jimami ne, domin da ledar pure water ya yi musu masarƙafi. A hankali ya taka shi da baban Aliya suka yi sallama. Goggo Asiya ce ta kai kallonsa gare shi ta ce, Jadwal, kowa ya azana ta Jadwal ɗin shi yasa ba a yi saurin fahimta ba. Kansa na ƙasa yana ɗigar da hawaye ya ce, na'am goggo. Hankalin kowa ne ya dawo kansa, ta rungume shi tana shafar bayansa. Kowa ya yi cirko-cirko yana kukan baƙin ciki. Sun daɗe a haka sannan ya ce, ina abban Ashna? Ta ce yana ciki, jikinsa ya yi tsanani. Kuka ya ja ya ce, ko a haka ina farin ciki da Allah ya wanke min mamata, ya sa duniya ta fahimci ba ta da laifi. Ɗaya bayan ɗaya ahali suka miƙe suka fara rungume Jadwal suna kuka. Majinyata suka zagaye shi har da ma'aikata ma babarsa a baya ba, sai kallon sa ake yi. Wani doktor da kansa ya ja hannun Jadwal yana shafe masa kwalla, ya shigar da shi ɗakin da mahaifinsa ke kwance. Bayan ya ajiye Jadwal a kan gadon sannan ya fita. Ya daɗe yana kallon mahaifinsa mai kama da shi tamkar an tsaga kara. Ya rame ya yi baƙi, sai numfashi yake ja lokaci zuwa lokaci. Wani ciwo ne ya tsaya masa a makoshinsa. Ruwa suka taru a ramin idanuwansa, da ƙyar ya ɗora kansa a ƙirjinsa, zuciyarsa ta ce ba ka da laifi domin kai kanka ƙaddarar ka ce ta zo a haka. Ya ɗan cije leɓe ya riƙo hannun Junaid ya saka a nasa, hawayensa suka ɗiga, murmushi yake yi tare da hawaye. A hankali ya ce, abban Ashna, ka tashi kar ka tafi ka bar ni ne kaɗai. Ya faɗa yana zubar da ƙwalla, haka yake magana cikin sigar tausayi. Junaidu kam ko motsi baya yi. Sun daɗe haka sannan ya shafi sumar Jadwal cikin yanayin zafin ciwo, da ƙyar ya ce, Jadwal.
Kai ne, kai ne Jadwal?" Yana kallon fuskarsa da idonsa ke limshe. Ya haɗe dunƙulallen kuka ya ce, "Ni ne Abba." Hannuwansa biyu ya haɗa suka yi ɗan sama kaɗan ya ce, "Na gode wa Allah, Jadwal, ka yafe min, ba laifina ba ne, ina son ku sosai, amma ƙaddara ta raba mu, ta hana mu walwala tamkar sauran mutane. Jadwal, Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya." Sai kuma ya shiru. Cikin magagin kuka Jadwal ya ce, "Dan Allah kar ka tafi ka bar ni Abbana, yanzu ne na fi buƙatar ka akan kowane lokaci, dan Allah ka tashi Abbana, dan Allah ka tashi." Sai kuka ya ci ƙarfinsa har da majina. Hankali Junaid ya ɗago sama yana yawo alamar sai wata rana. Rungumo shi yayi, jikinsa ƙamƙam, wasu zafafan hawaye na masa ambaliya a fuska. Yana jin numfashin Junaid ya ɗauke, ya sake shi ya fita da gudu. Likita ya riƙo jikinsa na wata irin karma ya ce ya bai ƙarasa faɗi ba likitan ya sake shi ya yi ciki. Hannun Junaid ya ɗago ya saki ya ce, "Allahu Akbar, Allah ya gafarta maka Junaid, ya ba wa ahalinka haƙuri, lallai ka ga jarrabawa." Nan ya ɗauko ruwa ya shafe bawan Allah. Ko da ya fito, ahali sun haɗu suna ta kuka, ya tsaya a gabansu ya dube su, kowa na kuka. A ransa ya ce, "Wata kyauta sai Allah." A fili kuma da ƙyar ya ce, "Ku yi haƙuri, kullu nafsin za'iqatul maut." Kafin ya rufe bakinsa, iskokan mata suka fara tashi, maza suka koma mata saboda kuka. Baban Aliya na riƙe da Jadwal da yake ta faman kuka. Alhaji Alai farin gemunsa duk ya jiƙe, domin shi dai Allah ya shirya masa Junaid, yana matuƙar son sa, amma ya yi tawakkali domin ga Jadwal nan. Haka aka ɗauki Junaidu zuwa gida domin wankan gawa. Sannan waɗanda suka suma aka kwashe su. Kafin kyaftawar ido, ƙofar gidan Alhaji Junaidu ta cika da mutane. Kai da gani ka san ba mutane ne kaɗai ba, har da baƙin halittu. Kafin a sa shi cikin makara, Jadwal ya rungume shi ya ce, "Abba, Allah ya yi maka rahama, Allah ya ji kaina." Numfashin Junaid ya ji ya dawo da ƙarfin gaske, ya ja da baya da yanayin tsoro, ya bubbuɗe ido sai kuma ya baya. A nan ya faɗi ƙasa sumamme. Malamin da ke gefe addu'a yake ta faman yi masa, ganin yadda likafani ke motsawa. Bakon al'amari kenan kuma ya kasa taɓa gawar. Mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rayuwar Banoja. Gare yadda al'amarin ya kasance, ba mu sani ba, shin Junaid ya rasu ne ko da sauran numfashinsa? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Zainab Mai Agogo ita take.